Rahmanir Rahim. Ƙaddara ce, babi na 8. Miƙar da ita ya zauna da ita gefen shi, ya haɗe rai ya ce, ai baki isa ba yarinya, tunda kika faɗa haka dole gobe a saka ranar bikinmu nan da wata ɗaya. Ba dan kin raina ni ba, to zan yi maganin wannan bakin naki da kullum sai kin turo man shi in muna magana. Yana gama faɗar haka ya miƙe tsaye zai bar falon. Da sauri ta riƙe kafar shi tana kuka, ta ce, haba yaya, ni fa da wasa nake maka fa. Sai ka ce baka san wasa ba? Wallahi na ji zan aure ka, amma kar ka ce wannan shekarar. Na san ka je baba zai amince tunda ya riga da ya baka ni. To me na gaggawa kuma? Ka bari sai sabon shekara ka ji? Wallahi bana son haɗa ido da anti, gani nake kamar za ta gane ka rungume ni. Dan ne dariyar shi yana faɗin, tab, ban san wannan zancen ba kuma zuwa sai na je gobe zan tura kawuna wajen baba. Gara maki sake ni na je na kira shi a waya na faɗa mashi je a saka ranar bikin mu gobe. Don haka kin kusa dawowa gidan nan na har abada. Hannu ta ɗaura a kai ta saki wani marayan kuka, sai kallon shi take. Shi kuma ya ɗaure fuska don kar ta ga ko wasa yake mata. Cikin kuka ta ce, wai da gaske zuwa za ka yi yaya? Tana ƙibce-ƙibcen ido kamar wani sabon kamu. Hannunta ya cire daga rukon da ta kafar shi, ya yi saurin barin falon ya shiga ɗakin Ilham ya kulle duk dan ya san ba za ta biyo shi ba. Hanan kamar za ta yi hauka ganin da gaske fa yayan nata yake, nan da wata ɗaya ya zama mijinta. Miƙewa ce ta je ta ɗauki abincin da ke kula, ta saka hijab ɗinta ta fita daga falon. Tafiya take tana kuka saboda tsoro da fargaba da ya cika mata zuciya. In ta tuna maganar auren nan da ta kusa isa gida sai ta share hawayenta. Tafiya wani shago ta siyo masa kayan miya da mai, tana zuwa gida bata bari baba ya gane ba ta shige ɗaki. Tana nan zaune su Sauda suka shigo suna kiranta. Fitowa ta tana musu murmushin yaƙi ta ce, kun dawo? Sannun ku. A tare suka ce, i anti mun dawo kuma yunwa muke ji. Hanan ta kawo su wajen baba suka zauna, ta zuba musu abincin gaba ɗaya ta tura musu a gaba. Sai da suka ci suka ƙoshi suka yi saura, sannan ta ce musu su je su wanke hannunsu su kwanta su huta kafin lokacin zuwa islamiyya yayi. To suka ce suna shigewa ɗakin. A jiya zuciya ta sauke ganin baba ma ya koma bacci. Sauran abincin ta haɗa a kwano ɗaya ta gyara zamanta ta soma ci. Tana gama ta ɗauke kwanukan ta wanke tukunna, ita ma ta dawo ɗakin ta kwanta a kusan Saudat. Cike da tausayin yaran ganin za a raba su. Washe gari kamar yadda Faris ya ce wa Hanan, haka kuwa ta gani. Kawun shi ne ya zo wajen baba aka saka ranar bikin wata ɗaya kamar yadda Faris ya buƙata. Ai kuwa ranar kwana ta yi bata yi bacci ba, tana kuka har kusan asuba kafin bacci ya yi gaba da ita. A ɓangaren Abdulmalik yana tafiya gida ya nufi jiki a sanyaye yake direbin, duk ya rasa nutsuwar shi. Sai numfashi yake saukewa akai-akai. Unguwar Kwaciya Jakuwa ya nufa. Iya damuwa yau yana cikinta. Wani babban gate ya nufa, back horn yayi, aka wangale mashi ƙofa ya shiga ciki. Yana gama fakin ya fito daga motar ya nufi ciki. Da sallama ya tura ya kutsa kanshi cikin tafkeken falon. Wata hamshakiyar hajiya na gani zaune ta ci ado, kana ganin ta kasan hutu da jin daɗi sun zauna mata. Doguwa ce mai jiki daidai misali, wankan tarwaɗa ce ga ta kyakkyawar gaske. Kana ganin ta zaka san ita ce mahaifiyar Abdulmalik. Gefen ta wata budurwa ce tana kallon TV wadda ba za ta wuce shekara 17 ba da haihuwa. Amsa mishi sallama ce tana faɗin, a'a mai son lafiya na ganka jiki a sanyaye, ko duk gajiyar ce? Abdulmalik kamar zai yi kuka yake ji. Ganin kanwar shi zaune sai ya daure ya aro jarumta ya ɗaura murmushin yaƙi a kan fuskar shi. Ya ce, sannu da hutawa momi, ba fa komai kawai na gaji ne. Kallon kanwar shi yayi ya ce, ki tashi fice mana a nan. Shiru tai kamar ba da ita yake ba, sai da ya kuma mata tsawa. Tukuna ta miƙe tana faɗin, kai yaya kai baka so in zaka ba wa momi labari na ji? To ai ba wani zan faɗawa ba, please ka yi haƙuri ka ji yaya. Ɗago da idon shi ya ce, Asma me yasa kika raina ni wai? Za ki fice ko sai na make kinan banza shashasha kawai. Da gudu ta bar falon tana saka kuka saboda fim ɗin da take kallo ya zo wajen da take so. Momi ta ce, ina jin ka, ya aka yi? Sun koyar da kai Abdulmalik yayi, yana jin kamar zuciyar shi za ta fasa ƙirjin shi ta fito saboda damuwa. Da ƙyar ya iya faɗin, Momi ta ce wai ba ta so na saboda ni ɗan masu kuɗi ne. Please momi ki taimake ni, wallahi in ban auri Iman ba zan iya rasa hankali na. Cike da tashin hankali momi ta ce, wace ce Iman kuma? Kuma waye mahaifinta da har ta dubi idon ka ta ce ba ta son ka? Abdulmalik ya bata labarin Iman da duk abubuwan da suka yi a baya har zuwa na yau da ta ce ba ta son shi saboda suna da kuɗi. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, lalle yarinyar nan ita wani irin tsatsauran ra'ayi ne gare ta da har ba ta son mai kuɗi. In ban da shirme irin nata ina ta ji ana ƙerin haka? To ka yi haƙuri za ta yarda ta aure ka kaji. Ba na son ganin ka cikin damuwa. Ku biyu kaɗai Allah ya ba mu, ba na so wani abu ya same ku. Ka yi haƙuri za ta so ka kaji.
Wani sanyi ya ji sai ya matsa kusan momin nashi, ya kwanta a cinyarta yana jan numfashi, ita kuma tana shafa kan shi, suka ci gaba da hira. Hanan ce zaune ita da Ilham, ta zo gidansu ganin kwana biyu ba ta zo ba. Sai da ta zo ta ganta kwance ba lafiya, cikin tashin hankali take tambayar ta me ya same ta ne. Ta ce zazzaɓi ne, magani ta bata ta sha tukunna ta taimaka mata ta zauna da kwanciyar da ta yi. Ilham ta ce, "Hanan, dan Allah ki daina sakawa kanki damuwa akan wannan lamarin, kaddara ce fa ta sa auren nan zai tabbata. To ki kwantar da hankalinki, kin ji ko?" A jiya zuciya ta sauke ta ce, "To anti, zan daina, amma wallahi ni kunyar ki nake ji. Wannan abin kamar a mafarki nake ganin shi." "Kar ki damu kanwata, ai komai da kika gani a rayuwa ya same ka yau kaddara ce. Don haka ki daina tunanin komai, kanwata." "To," Hanan ta ce, amma duk ranta babu daɗi. Haka suka ci gaba da hira har yamma tukunna Ilham ta mata sallama ta tafi gida. Washe gari Faris ya zo ganin ta, wajen baba ya fara zuwa suka gaisa. Tukunna baba ya ce mishi Hanan na ɗaki. "To," ya ce, sannan ya nufi ɗakin da sallama. Da gwada fararen idanunta ta tana amsa mishi sallamar. Ƙarasowa ya inda take zaune, shi ma ya zauna yana bin ta da kallo. Gani da ta rame sosai, a hankali ya ce, "Hani, ya jikin?" Ƙasa da kai ta yi tana wasa 'yan yatsunta, amsa mishi gaisuwar. Daga haka bata sake cewa komai ba. Sake matsowa ita ma ta matsa gefe tana banka mishi harara. Dariya ya ce, "Ki tsaya mana, zan ji a jikin naki fa, ko da zazzaɓi ne ko babu." Hanan ta turo baki gaba tana murza ido, ita ala dole tana hawaye. Ya ce, "Wai ke yayi, me yasa dole sai ka taba jikina ne? Ni fa bana jin daɗin hakan, ka daina, ba kyau. Ka bari in ka aure ni komai ma sai ka yi." Faris ya ce yana mata wani ci'umin kallo mai narkar da zuciya wanda ake wa. Kyale ta yi dan ya lura yarinya za ta koma mafaɗaciyar ba arziki. Sai ya ja ta da hira har ta saki jikinta, ta dinga bashi labari masu daɗi. Shi kuma yana murmushi yana ba ta amsa in ta tambaye shi. Su Sultan ne suka shigo kasuwar Imam, fuskar nan kamar soja zai je filin daga. Sun nufi wani rumfa za su zauna, Imam ya juya kamar daga sama ya ga Imam ta shaƙi wata ƙatuwar mata tana surfa mata masifa. Murmushin mugunta ya ce, "'Yar matsiyaciya, yau sai na rama abin da kika min in ba haka ba." Inda su Iman suke, Imam ya soma ƙoƙarin nufa. Sultan ne ya ankara da barin Imam gurin, da sauri ya janyo shi da ƙarfi yana faɗin, "Kai malam, ina zaka je ne haka? Na kuma kana nufar can inda 'yan mata suka taru, ko ka san wata a cikin su ne?" Imam cikin jin haushi ya tsaya ya ce, "To ina ruwanka? Ai na ce maka sai na rama abin da waccan marasa tarbiyya ta yi min, shine yanzu na ganta zan je na rama maka, ka hana ni." Sultan ya ce, "Wai kai Imam, me yake damun kanka ne? A yi mutum sai bakar zuciya, haba dan Allah. To wallahi in ma ka je ka taro aljanu waccan yarinyar, ni da babu ruwana. Kana gani dai ranar yadda ta maka sai da wani ya zo ya ƙwace ka, shine dan batan basira kake neman komawa ko? To ka zo ma yanzu nan, daɗi ya kira ya ce mu koma gida tunda mun ɗaura kayan da muka zo siya. Kuma kaga Alhaji Aliyu mai atamfa ɗin ma bai zo ba, da masu sallama ce muka zo yi masa. To tunda baya nan mu koma mu je mu haɗa kayan mu mu tafi gida. Kana ji na dai ko?" Imam ko ƙala bai ce ba, ya juya suka koma motar suka hau suka koma hotel ɗin da suka kama. Babu ɓata lokaci suka haɗa komai nasu suka fito zuwa airport. Ba su fi minti 10 ba jirgin Tego ya sauka. Sultan shi ya shiga musu da kayan su ciki saboda Imam ya haɗe gidan sama da ta ƙasa. Shi ala dole fushi yake yi Sultan da ya hana shi ya ci mutuncin Iman ya ga waye ubanta a cikin garin Kwatano. Shi yasa da suka zo ya ƙi kula shi na ta haɗe rai. Sultan ya dawo inda yake ya ce, "Malam, sai ka tashi mu tafi ko? In kuma anan zaka zauna sai ka faɗa min naji. Idan kuma har yanzu fushin ne kake yi, to kuma can kasuwar kai duk abin da kake so. Mutum sai shagen wulaƙanta talaka dan kawai ka fi shi arziki. To kai duk abin da kaga ya dace, rayuwarka ce. Ni dai iya bakin ƙoƙari na ina yi akan ka, Allah ya gani. Dan Allah aboki, kake sa wa zuciyarka ruwan sanyi. Yanzu kai ba abin kunya ba ne ba kake faɗa da mace, kuma macen ma yarinya ƴar karma wadda bata fi shekara 15 zuwa 16 ba. To ka tashi mu tafi nace, in kuma ba haka ba in kira daɗi na faɗa mashi komai. Shashasha kawai, mai banzar zuciya." Sultan ya ƙarasa magana yana ƙoƙarin fiddo wayar shi ya kira daɗi. Wani tuƙiƙin baƙin ciki ne ya rufe Imam jin ya ce mishi mai banzar zuciya. Kallon shi ya ce, "Ni kake cewa mai banzar zuciya, Sultan, akan yar talakawa mai talla a titi mara tarbiyya? Shine ka zaɓe ta a kaina ko? To wallahi na yi alƙawari ko ba yanzu ba, duk ranar da na sake haɗuwa da ita sai na karya ta, sai na mata rashin mutuncin da ko wani aka ce ta zaga ba za ta tsaya a wajen ba. Ba dai na gane fuskar su ba har ita ɗayar, tunda a dalilin ta sobar ta ci mutunci na, duk su sai na nuna musu ruwa ba su an kwando bane. Wallahi sai na wulaƙanta su, na ga waye ubansu da me suke takama ne da har suka min haka." Yana faɗin haka ya tashi fu ya bar wajen ya shiga cikin jirgin.
Sultan girgiza kai kawai yayi yana mamakin zuciya irin ta Imam. Ya ce Allah ya shirye ka Imam, Allah ya sa ka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faku. Kai in ba hauka ba ma me da wani ɓata rai a wannan abin? Na ga dai marin mata mata yar uwa kai ka rama mata, to me a ciki? Insha Allah wata rana sai wannan yaran da kake son wulakantawa sun taimake ka. Wayar shi ya maida aljihu ya shiga ciki shi ma. Babu jimawa jirgin sai ya daga zuwa ƙasar Togo. A ɓangaren su Imam kuwa, tunda ta shaƙi wata budurwa suka kama dambe, da ƙyar aka raba su, shi ma sai da wannan tsohon ya mata magana tukuna ta sake ta. Kallon ta Iman ta ce wallahi kin ci darajar baba tsoho, da sai na koya miki hankali a kasuwar nan, kuma ki fita harkata, in ba haka ba za ki ga yadda zan yi wajijin kura da ke a kasuwar nan. Ni ba na shigar harkar mutum, amma in ka shiga gona ta to sai na keta mata rigar mutunci. Jaka aladiya jahila kawai wadda bata san muhimmancin kanta ba bare addinin ta. Iman sai huci take tana idanta yayi jawur saboda masifa na cin ranta. Dama neman soban yi take, sai gashi wannan budurwar ta shiga gonarta. Sultana kamar za ta yi kuka saboda wannan karan ma a dalilin ta ne Iman take hawa kamar fulawa. Ta ce haba Iman, kike haƙuri da mutane mana, ki ƙyale ta kawai, ai ko yanzu jikinta ya gaya mata ke ba so bar yin ta bace ba, kin ji? Ba na so kina faɗa nan a kasuwa wallahi. Iman ta wurgawa Sultana harara, ta juya ta kalli sobar faɗan nata ta ce ke daga rana irin ta yau in na sake ganin ki a wajen mu sai na tsone wannan idon naki da kika zuba min su, to wallahi a hirɗinki na fi ƙarfin ki. Ko da wasa ke kuskura na ji labarin kin zauna a nan za ki ga me zan maki. Mara kunya, gyara gara a koma makaranta, wannan kan naki ya ɗauki hadisi da ƙawa'idi da alƙur'ani sauran littattafan addini, dan na kula ba ki da ilimin su. Iman ta kuma cewa kalle ni da kyau, ta juya ta zaga ta tukunna ta ci gaba da cewa dan kin gamu muna talla ba shi ke nuna cewa mu ba mu da kamun kai ba ko ba mu da ilimin addini kamar ke ba. To wannan kan da kike ganin shi da bakin nan, Iman ta nuna kanta da hannu da bakinta ta ce cike yake da hadisai da surorin Alkur'ani mai girma dan uban babarki. To ki fice mana anan ko na karya miki hannu. Tana faɗa haka ta nufe ta. Da sauri Sultana ta jaryo ta ta rungume ta tana fashewa da kuka. Ta ce yanzu ke Iman ban isa na faɗa miki magana ki ji ba, na ce ki ƙyale ta amma kin ki sai masifa ke miye haka ne wai? Hankali Iman ne ya tashi ganin Sultana na kuka. Ita ma rungume ta tai tana faɗin ki yi haƙuri Sultana, ba zan iya jure ina na ga ana cin mutuncin ki ba na yi shiru ba. Shikenan ki daina kukan, na daina wallahi ba na son ganin kukan ki yar uwata. Baba tsoho ne yake kallon cike da burgewa ya ce kai iko sai mai duka, wannan shakuwa ta ku ko ciki ɗaya kuka fito ai sai haka. Da hannu ya yi Sultana alama da su zo. Kama hannun Iman ta suka ƙaraso wajen baba tsoho. Kallon su ya ce wai to miye ma ya gama ku da Indo ne? Sultana ce ta so magana kamar haka. Baba Indo ta zo inda muke zaune muna jin wa'azin da malaman sunna suka yi kamar ya wanda aka yi shi a garin Kano, Kaduna. Wani malami ya ce a ce kana musulmi amma baka iya karanta Fatiha a daidai ba, ai ka ci baya. Ko kuma kana musulmi kake tsallake sallah kamar kayi azhar, ba za ka yi la'asar ba, za ka yi isha'i amma ba za ka yi sallah asuba ba, ko kuma kake aikata aikin saɓon Allah kana sana amma ka kasa tuba, ko kake aikata zina alhalin ka san haramun ne kuma ka ƙi yin taubatin nasuha, ko kuma son zuciya maka yawa. Duk masu irin wayannan halayen in dai ba su tuba ba suna cikin masifa da bala'i, musamman ma wanda ba sa sallah ko ba sa cika sallah. Duk wannan laifukan da na zana idan ka tuba Allah zai yafe maka, amma fa in dai Allah kana idan Allah kana musulmi baka sallah to kana cikin tashin hankali sai ma ka shiga kabarinka. Sai kuma muka ya kuma kunna ɗayan wa'azin, sai malami yake magana akan tarbiyya kamar haka. Yace in dai ka kuskura ka aure mace mara tarbiyya to kana cikin jarabawa. Kake mu'amala da wanda ba shi da tarbiyya to in ba ka yi sanadin shiriyar shi ba to shi zai lalata maka taka tarbiyyar. Yan mata masu zuwa makaranta ko masu talla ko masu zuwa aiki ofis aiki, ku kula da tarbiyyar da iyayenku suka baku. Kada son kuɗi ya kai ku ya baro. Yanzu duniya ta lalace, yanzu sai ta biya saurayi ya lalata mata rayuwa saboda ta ƙi mai da hankali ta karatu, sai jarabawa ta zo ta je ta ce ya mata, shi kuma ya nemi sai ya yi zina da ita tukunna zai mata. Ita kuma da ke mahaukaciya ce sai ta yarda. Ko 'yan mata masu talla, mutum zai ke miki juye ke kuma kina jin daɗi. Idan ya ga kina yarda ki zauna kusa da shi zai so ma nuna miki kuɗi. Idan ke mai son kuɗi ce sai ki yarda, shi kuma ya yi zina da ke ya lalata miki tarbiyya. Sai kuma daga baya ki zo kina cewa sharrin shedan ne. To don haka kuke riƙe mutuncin ku da mazan da matan. Sultana ta ce baba wannan shine fa da muka gama ji. Sai na ce mu dama muna ta kame kanmu, insha Allah ba za mu ba wa iyayenmu kunya ba. Allah ma ya raba mu da zuwa ɗakin saurayi ko masu yin juye.
Shine kafin na ƙarasa maganar Indo ta soma cewa ai muna ce mata tana zuwa ɗakin saurayinta da yake mata juye, ni dai ban ce mata komai ba. Lokacin Iman ta ce ta zo kawo mana abinci. Ta dawo ne ta soma zagi na tana cewa ai dama da ita muke, shi yasa muka kunna wa'azin dan mu ci mata mutunci ne ai. Shi da fa Iman da ranta ya ɓaci ganin ban rama ba, tana zagi na da faɗa min magana, sai ta tashi ta ci kwalarta suka kama faɗa. Wannan shine fa ya haɗa su faɗa. Kuma da gasken zuwa take ɗakin saurayinta, sau nawa ana kama su, sallar ma ba ta cikawa. Idan mun ce mu je mu yi sallah sai ta ce wai ai ba kabari ɗaya za a binne mu ba. Ita in ta je gidan da haɗa su za ta yi duka sai ta yi gobe. To, masu sauraro, nan za mu dakata. Ni Muhammadu Yuba nake cewa mu wani lafiya.